Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Mutane fiye da 270 sun halaka a hari mafi muni da aka kai birnin Mogadishu na Somalia a cikin shekaru 10 da suka wuce. Sojojin Iraki sun ƙwace iko da birnin Kirkuk na arewacin ƙasar bayan zaɓen raba gardama akan 'yancin kan yankin wanda ya janyo takaddama. Za mu kuma ga yadda manoma a Zambia ke yaƙi da fari ta hanyar amfani da wasu sabbin dabarun noman rani. Turkiya ta tura wata tawagar likitoci tare da magunguna zuwa Somaliya domin taimakawa waɗanda suka jikata a harin bom ɗin da aka kai birnin Mogadishu a ranar Asabar. Mutane 276 ne aka tabbatar sun halaka, wasu ƙarin 300 kuma suka ji rauni. Kawo yanzu dai babu wanda ya ɗauki alhakin harin, amma gwamnatin Somaliyar ta ce aikin mayaƙan Al-Shabab ne. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
A filin jirgin sama Mogadishu kenan ana shirin kai mutanen da suka ji munanan raunuka zuwa ƙasar Turkiya don yi musu magani. Ɗaya bayan ɗaya an sa mutanen su 40 cikin wannan jirgin sojan. Kowane mara lafiya yana da mai jinya ɗaya daga danginsa.
Za mu yi ƙoƙarin taimakawa waɗanda suka jikkata a asibitocinmu. Mun kuma buƙaci likitoci da asibitoci da su ba da rahoton mutanen da suka ji mummunan rauni domin a kai su ƙasashen waje.
Bam ɗin ya tashi ne a wata babban mahaɗa mai hada-hada sosai. In ji shaidu, an sa bama-baman cikin wannan babban motar, sannan aka lulluɓe su da buhunhunan shinkafa. Motar ta tarwatse da misalin ƙarfe 3 ran Asabar yayin da jama'a ke barin wani masallaci da ke kusa. Wasu yara 15 da ke cikin motar bas ɗin makaranta na daga cikin waɗanda suka hallaka.
Mun zo nan don aikin ceto jim kaɗan bayan tashin bom ɗin ran Asabar. Dukkan rundunonin soja na ƙasa suna nan. Jiya mun ceto mutane biyar daga buraguzan gini, yanzu kuma mun gano wata gawa.
Ana ƙoƙarin share wurin da hari mafi muni ya faru a Somaliyar. Akwai ƙarancin asibitoci a Mogadishan don kula da ɗimbin waɗanda suka jikkata. Jama'a kuma na ƙara fusata da ƙungiyar Al-Shabab.
Muna zanga-zangar nuna goyon baya ga mutanen Somaliya da lamarin ya shafa, wato yara da matasa da ma kowa da kowa.
Ba safai ake zanga-zangar nuna adawa da Al-Shabab a Mogadishan ba saboda ta razana jama'a. Wataƙila don haka ne ma kawo yanzu bata ɗauki alhakin kai harin ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Dubun dubatar fararen hula suna gudu daga birnin Kirkuk bayan sojojin Iraki sun ƙwace iko da birnin daga hannun mayaƙan Kurdawa. Kurdawan Iraki dai sun gargaɗi gwamnatin ƙasar cewa za ta ɗanɗana kuɗarta saboda ƙaddamar da farmaki akan birnin na Kirkuk bayan Kurdawan sun ayyana 'yancin kan yankinsu a watan jiya. Gadar rahoton Sa'adiya Tahir.
Sun yi alƙawarin kare Kirkuk da safiyar yau domin nuna bijirewa. Wasu mayaƙan Kurdawa kenan ɗauke da bindigogi da kuma gurneti. Mazauna yankin kuwa ɗauke da ko menene ya zo hannunsu. Yake cewa mun rasa mazaje 2,000 a wannan faɗan, ba ma jin tsoron Firaministan Iraki. Amma a can gaba kuma tsoro ya sa tituna sun zama kufai. Amma ana iya ganin tutocin Kurdawa da na Iraki. Wannan wurin duba ababen hawan yanzu ya zama filin daga. Babu wanda ga alamu yake da tabbacin yadda za a kare wajen. Mazauna yankin sun ce dakarun Iraki na matsowa. Masu gwagwarmaya da makamai 'yan Shi'a da ke da alaƙa da gwamnati kuwa na ɓoye a bayan waɗannan gine-ginen. Yayin da Kirkuk ya suɓuce daga hannun Kurɗawa, sai mutane suka soma ficewa daga yankin. Fararen hula na tunkarar arewaci suna danganawa zuwa yankin Kurɗawa mai 'yancin cin gashin kai. Muna ganin garin na zama kufai a idanuwanmu. Wasu na tambayar mai yasa babu wanda yake taimaka musu bayan sun taimaka wa duniya yaƙi da 'yan IS.
Duniya ta ƙi cewa komai idan aka zo maganar Kurdawa, ba a yi adalci ba.
Zuwa can yammaci kuwa, sojojin Iraki sun soma faretin samun nasara a tsakiyar Kirkuk. Baghdad ta ce ba su fuskanci adawa ba wajen ƙwace ikon yankin.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kashe akalla mutane 35 a har-haren da wasu 'yan bindiga suka kai akan wasu ƙauyuka a yankin Basa na jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya. Haka kuma an ƙona gidaje da dama. Al'amarin ya faru ne a cikin daren Lahadi zuwa Litinin. Tuni dai aka kafa dokar hana fita a yankin tare da tura sojoji domin maido da oda. Gwamnan jihar Imo a Najeriya, Rochas Okorocha, ya shaka kausar suka bisa karrama shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ta hanyar gina mutum-mutuminsa, duk da cewar yana fuskantar zarge-zargen cin hanci a ƙasarsa. Mr. Zuma ya ziyarci jihar ta Imo ne a ƙarshen mako domin buɗe wata makaranta. Sai dai haɗakar ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci a Najeriya ta yi tir da girmamawar. Jami'an tsaro a Philippines sun ce sun hallaka wasu shugabannin masu fafutuka biyu da suka yi mubaya'a ga ƙungiyar IS. Sojojin Philippines dai sun shafe watanni suna yaƙi da 'yan tawaye a birnin Marawi na kudancin ƙasar, abinda ya tilastawa dubun dubatar fararen hula ficewa daga yankin, wanda matattara ce ta mayaƙan ƙungiyar Maute mai biyayya ga ƙungiyar ta IS. Mummunan farin da ya fara fiye da shekaru 2 da suka wuce yana mummunan tasiri akan galibin ƙasashen Afirka kudu da hamada Sahara, kuma Zambia ma tana aji a jikinta. Sai dai ƙarancin ruwan saman ya sa manoma a ƙasar ta Zambia sun fara rungumar wasu sabbin dabarun noman rani. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Marcel Kanungwe manomi ne a Zambia wanda ke noma abubuwa daban-daban a gonarsa mai girman hekta 40. Amma saboda ƙarancin ruwa a 'yan shekarun nan ya daina amfani da wani tsari na amfani da injin da ke ban ruwa daga sama zuwa wata hanya da ruwan yake daga sau ɗaya a lokaci guda.
In this area, water is becoming.
A wannan yanki ruwa na ƙara wuyar samu, kuma injin na amfani da ruwa ne mai yawa sosai. Kuma da muka dubi abubuwan da muke da su, sai muka zaɓi wannan tsari da ruwa yake ɗiga wanda kuma ke alkinta ruwan.
Yayin da farin yake babban tasiri, karuwar birane kuma a Zambia na ƙara janyo matuƙar buƙatar ruwan. Yayin da kuma garuruwa ke faɗaɗa, magidanta na haƙa ƙarin rijiyoyin burtsatsai domin su samu ruwa, kuma hakan yana shafar gonakin da ake da su. Tsarin ban ruwa na gargajiya kamar injin da ke watso ruwan daga sama da kuma injin ban ruwan mai juyawa, ga alamu sun fi sauƙi fiye da amfani da hanyar ban ruwa ta pipe mai ɗiga ruwa. Sai dai a yanayi irin na fari ana yi wa hanyar amfani da pipe ɗin da ke ɗiga ruwan a matsayin wata hanya da aka samu ci gaba.
Wannan tsarin na ɗigar ruwa na ba mu damar kawo ƙarin fasahohi na tattalin tsirrai, kuma waɗannan ba fasahohi ba ne masu arha. Farashin yana da ɗan yawa, amma yana taimakawa manomi wajen samun yabanya mai kyau.
Matsalolin ruwan Zambiya dai ba su takaita zuwa ɓangaren ayyukan gona ba ne kawai. Wannan babban al'amari ne da ke buƙatar hanyoyi daban-daban na warware shi, saboda maganar da ake yanzu kowane ɗigon ruwa na da amfani.
To a fagen wasanni kuma, Jamus ta yi nasarar zuwa zagayen kwata finals a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ta yin ƙasa da shekaru 17 bayan ta doke Colombia da ci 4-0. Yanzu za ta kara ne ko dai da Brazil ko kuma Honduras. Ita ma Amurka ta samu zuwa zagayen na gaba bayan ta lallasa Paraguay da ci 5-0. Yanzu za ta fafata ne da wanda zai nasara a wasan da za a yi tsakanin Ingila da Japan. A gasar Premier ta nan Ingila kuma, yanzu haka Leicester City na fafatawa da West Brom a gida. Kawo yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. Leicester din na ƙoƙarin samun nasarar ta ta farko ce daga cikin wasanni shidda da ta buga domin fita daga hadarin komawa rukunin Championships. A karon farko kuma a cikin shekaru 15, Tunisia ta sami matsayin farko a Afirka a jerin ƙasashen da hukumar FIFA ta fitar. Tunisia ta maye gurbin Masar ne, kuma Senegal na a matsayi na uku, yayin da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ke a matsayi na huɗu. Zakaran Afirka kuma wato Kamaru ita ce ta shida, Najeriya na a matsayi na biyar. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Dori Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga na London.